Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya bayar da tallafin kuɗi kimanin naira miliyan 50 ga makarantar mata ta Command Science Secondary School da ke garin Goru. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba gwamna shawara ta fannin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki. Comrade Nasir Idris ya sanar da bayar da tallafin ne a wajen bikin yaye ɗaliban makarantar a wannan Asabar. Ya kuma bayyana cewar ya zama dole don taimakawa makarantar don magance matsalolinta na gaggawa, domin samar da ingantaccen koyon darussa da kuma yanayi mai kyau ga ɗalibai da kuma malamai. Bayan tantance kayayyakin more rayuwa a makarantar ta Command, gwamnan ya sanar da mahukuntan makarantar cewa gwamnatinsa za ta bayar da gudunmawa wajen gyara wasu gine-gine a makarantar. Ƙauran Gwandu ya kuma bayyana cewar al'amuran ilimi nau'i ne na gama gari, ba wai gwamnati kaɗai ta ɗauki nauyi ba. Ilimi alhakin kowa ne, ba gwamnati kaɗai ba, iyaye ma za su bayar da tasu gudunmawa domin amfanin 'ya'yansu da kuma ci gaban al'ummarsu baki ɗaya. Gwamna Idris ya kuma lura da cewa akwai ƙarancin ɗalibai da ke karatu a makarantar, inda ya yi alƙawarin haɗa hannu da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar domin ɗaukar nauyin ɗalibai kimanin 60 da za su ci gaba da karatu domin ƙara yawan ɗaliban. Gwamnan ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatinsa na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Ya kuma ci gaba da cewa gwamnati na tana ba da ilimi kyauta, a ciki mun biya NECO da WAEC, mun kuma biya naira biliyan 2 ga ɗaliban da ke karatu a manyan makarantu, haɗi da kuma naira miliyan 723 ga ɗalibanmu na ƙasashen waje da ke Indiya, Masar da kuma Cairo. Gwamnati zuba jarin sama da naira miliyan 10 a fannin ilimi a cikin shekara guda, in ji shi. Yake jawabi, kwamandan makarantar, Manjo B. Fatai, ya bayyana jin daɗinsa yadda Comrade Dr. Nasir Idris ya halarci bikin yaye ɗaliban. Manjo Fatai ya kuma yi kira ga gwamnan da ya sa baki wurin gyaran makarantar domin ci gaba da ilmantar da ɗalibai a cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali. Kazalika ya kuma taya ɗaliban murna tare da gargaɗin su da su zama jakadu na gari a duk inda suka samu kansu. Waɗanda suka halarci bikin yaye ɗaliban sun haɗa da kwamishiniyar ma'aikatar ilimin sakandare na bai ɗaya, Dr. Halima Muhammad Bande, shugaban ma'aikatan jihar Kebbi, Alhaji Sufiyanu Garba Bena, kwamishinan ma'aikatar kuɗi, Alhaji Abubakar Muhammad Birnin Kebbi, kwamishinan ma'aikatar shari'a, Dr. Junaidu Bello Marshall, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman, Honorable Zayyano Umar Aleru, sauran kwamishinoni da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.